بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka, wadda a yau muna 22 ne ko? 22 ga watan Shawwal, shekara ta 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 23 ne? To, da 23. Shi kuma watan huɗu na Turawa 21 yau ko? Eh, shekara ta 2025 miladiya. To, a yau ne muke dawowa darasin da muka saba yi na sati-sati a wannan majalisi mai albarka, majalisin Umar bin Al-Khattab, wadda yake a garin Gunka a ƙaramar hukumar Jahun a jihar Jigawa, wadda bayan hutu da muka je hutun sallah ƙarama bayan tafsirin Ramadan, ba mu sake yin wani darasi ba, sai yau cikin ikon Allah za mu ka dawo karatu. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora, ya ɗora mu akan daidai. Da abin da zai kawo mana tasgaro da naƙasu a wannan al'amari, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa mana hi in mai wahala ne. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dama da kuma jurewa wajen ci gaba da abin da aka saba. A baya kafin Ramadan mun kammala littafin Kashfu Shubuhat. To, lokacin da muka kammala, Ramadan bai wuce saura sati 2 ba. A wannan sati 2 sai muka ce za a sanya littafin Khulasatun Nurul Yaqin, wadda cikin ikon Allah ba mu samu dama mun sa shi ba. Aka kammala azumin Ramadan, majalisi ya zauna ya tattauna, sannan ya canza shawara cewa za a karantar da littafin Ahkamul Jana'iz, hukunce-hukuncen jana'iza tun daga kan rashin lafiya har tayin alkiyama. To, shi ma wannan abinka da harka ta yau da kullum, littattafan ba su samu ba. Aka ce to, kafin wannan littattafan su haɗu, saboda karatu sai da littafi, saboda ai so ake karatun nan gaba, shi ma wanda aka yi masa wata ran hima yi wa waɗansu. Saboda haka in ba littafi zai tashi ne a kamar labarin teburin mai shayi kawai, a yi shaka tafi kenan. Eh, teburin mai shayi, kasan shi ne hedkwatar munafurci ta ƙasa baki da duk wata gutsuru ma anan ake jinta. Ka san duk wata gutsuru ma anan take. To, daga nan sai aka sake dawowa kan wancan, aka ce to ai wannan Nurul Yaqin ne kulasa din, in ya so kafin a kammala shi insha Allah shi wancan littafin zai zama ready insha Allah. Eh, kafin nan kaka ya zo. To, littafin dai 2,500 ne, kamar yadda kuka tambaye na ku, ni ma na tambaya, shi har da ɗan ƙarin 'yan naira 50 ma.
Yawa malam sai tun kafin sallah ake sira 2,500, amma yanzu bai san halin da yake ciki.
A'a, to hi da 50 ne.
Tun kafin azumi.
2,500 da naira 50. Ka je ka gano? So saboda haka a yi ƙoƙari a tarkata a same su kafin mu kammala wannan littafi ɗin.
Malam ya ce muƙaddima. Ko ta muƙaddima za mu fara ko mu fara ta, ko mu tsallake mu tafi inda muka fara ɗin nan? To, za mu fara daga muƙaddima farko kenan. Malam ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Ma'ana abda'u bi bismillahi fi awwali ibtida'i hadha amal kenan. Abinda ake nufi da Bismillahir rahmanir rahim, cewa ina farawa da sunan Allah wajen fara wannan aiki na alkhairi. Kuma yin komai da bismillah wannan sunna ce ta Qur'ani. Duk wata sura in za ka karanta ta sai an yi bismillah, in banda suratul Tauba. Ita ma litanziliha bisayfi ne, dan an saukar da ita ne ana tsakiyar yaƙi, shi yasa laysat mubasmala, ba bismillah a cikinta. Akwai hadisin da malamai suka ce yana da rauni, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani aiki in dai aka yi shi ba bismillah, to albarkar aikin ta tawaya. Hadisin yana da rauni, amma kuma akwai ayyuka daban-daban da suka tabbatar da cewa duk abin da za ka yi in babu sunan Allah, aiki ne wanda yake tauyayye. To ai ba mai karatu ba, 'yan gurmi da garaya ma za ka ji suna cewa komai za ka yi ka ambaci Allah. In dai ka ambaci Allah, aikinka baya ɓaci ko dare ko rana, ko gumi ko zafi. Eh, kuma ɓataccen za a yi fa. Ka ji za a ɓataccen ake, amma sai a haɗa da sunan Allah. Mafaka ne, Allah shi ne mafaka, shi kowa sai zai faki a gurin. To shi ne hima sai ya fara da Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama, rahama ta nan duniya wacce ta game kowa. Shi ne a yi ruwa a gonar kafiri, a ta musulmi. Kafiri ya ji daɗi, mumini ma ya ji daɗi. Wani lokacin kafiri ya ci naman kaza, alaramma gangaren ya ci ƙanzo. Ko ya ci yakuwa, ko ya ci zogale, a ce a daidai yake da naman kazar hima. To wannan rahama ta Ubangiji kenan, wannan ta game kowa. Arrahim ko to wannan ga mumine ce kadai, sai a lahira ita kadai ce. Eh, shi yasa Allah ya ce wa kana bil mu'minina rahima, ya kasance mai rahama ne ga mu'minai ba, ya kasance mai rahama ne ga mu'minai. Bai ce wa kana bil mu'minina rahamanan ba, sai ce rahima, saboda iya ta mu'minai ce. To bayan ya fara da bismillah sai ce alhamdulillah, kaji hada godiyar Allah subhanahu wataala. Dama Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, in kuka gode mun zan ƙara muku. Wala in kafartum inna azabi la shadid. Kaga sai ce alhamdulillah, kaga alqur'ani ma da alhamdulillah aka buɗe shi. Sai ce alhamdulillahi alladhi hada ibadahu bi qisasil ghabirina. Yace dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allahu subhanahu wata'ala wanda ya shiryar da bayansa da kuma ba su labarin ƙissosin mutanen baya. Ma'ana ƙisasul mutaqaddimina kenan, su ne ghabirin, waɗanda suka gabata. Waja'alaha ibratan littabi'ina ila yawmiddin. Sannan ya sanya wannan ƙissosi su zamto ababen lura ga waɗanda za su biyo baya har zuwa ranar sakamako. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala a cikin tsarin Alƙur'ani mai girma sai kaga bayan an yi gargaɗi, an yi magana ta azaba, an tsoratar da ku, kuma sai a kwantar da hankalinku a baku labari. Shi ne Allah a cikin bayan an je ƙarshen ƙissa suratul Yusuf ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi wa tafsil alkitabi la rayba fihi wa kuma wa tafsila kulli shay'in wa hudan. To dan ta zamto ibra, abun lura, ta zamto faɗakarwa littabi'ina ga waɗanda za su biyo baya. Shine Hausa suka ce ganin buzu a masallaci ya isa tinkiya ta wa'azantu. Eh, ta ga buzun yar uwarta ana hawa kai ana sallah, ta ce to ita ma ta ɗauki darasi, ta ce wata ran tawa ce a nan. To dan ya zamto lura ga waɗanda za su biyo baya, mu kenan. In aka zo aka ba mu tarihin duk wanda aka baka tarihin sa, Za ka ji ka ƙaunace. To wannan tarihi ne za a ba mu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama kuma na ɗaya daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu koyar da 'ya'yanmu, cewa ku koya wa 'ya'yanku waɗannan ababuwa. Na farko, ku koya musu karatun Alƙur'ani da kuma hubbin nabi, san Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa hubbi ahli baitihi, da kuma san iyalan gidansa baki ɗaya. To kaga ba za ka so mutum ba kuma sai ka san tarihinsa. In ka san tarihinsa ciki da bai da irin gwagwarmayar da ya sha, to daga an ce wani, ana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ka ji a huwa Rasulullahi kaza kaza, ka san waye shi da sifofinsa da komai. Malam ya ce wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu wassalam, tsira da kuma aminci su tabbata a bisa shugabanmu, jagoranmu, abin ƙaunarmu, shine wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allazi kanat hayatuhu mamlu'atan bi karamil akhlaq, wanda rayuwarsa ta kasance cike da makarimul akhlaq, hal wato ɗabi'u masu kyau, masu girma, ababen sha'awa. Shi rayuwarsa cike take. Aka tambayi na Aisha, aka ce yaya halayen Annabi? Na Aisha ta ce kana khuluquhul Qur'an. Ta ce ai halayensa kawai ka karanta Qur'ani. In dai ka karanta Alqur'ani, duk wani abu da ka gani mai kyau a cikin Alqur'ani to halin Annabi ne. Duk wani abu da ka gani mummuna a cikin Alqur'ani to abin da Annabi baya so ne. Saboda haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa gaba ɗaya fassara Qur'anin take yi. Shi Qur'anin ne da kansa ake fassara maka shi a rayuwarsa. Shi Qur'ani ne littafi na karantawa, ka karanta. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne wato practical din. Shi yasa Nana Aisha ta ce kawai in dai kana so ka san halayyarsa da rayuwarsa, to kawai karanta Qur'ani kawai. Yasa Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Yace ai kai kana kan ɗabi'u masu girman gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Wa mahasini sifat, sannan kuma yana da kyawawan siffofi. Annabi sallallahu alaihi wasallam siffofinsa kyawawa ne. Wa ala alihi wa sahbihi, ya Allah kai salati da tsira da aminci ga iyalan gidansa, ahalinsa kenan, wa sahbihi da sahabbansa. Amma kaga waɗansu su sun keɓe ahalin nasa. In aka ce ahalinka, ana nufin tun daga kan matanka da duk wasu danginka, to ahalinka ne. To amma sun keɓe wai matan Annabi, sun ce ba iyalansa ba ne ba. Wa sahabihi, da kuma sahabbansa, su ma tsira da amince tabbata a gare su. Shi ma kaga akwai waɗanda suke inkari akan sahabban ma, suna tuhumar su da cewa wai sun juya wa Annabi baya bayan ya bar duniya saboda zalunci irin nasu. To Allah ka ƙara tsira da aminci ga iyalan gidan Annabi da sahabbansa baki ɗaya. Allazina ittakhadhu siratahu li nashar din, su ne waɗanda suka riƙi wato tarihin Annabi suka yaɗa shi domin taimakon addini. Su suka faɗi abin da duk wani tarihi na Annabi, sahabban su suka faɗe, suka faɗa wa tabi'ai, tabi'ai suka faɗa wa tabi'i tabi'ina, har ya zo zuwa yanzu har aka rubuta. Su suka riƙi sirar Annabi, tarihinsa kenan, dan a yaɗa addini. Hatta wasalu ila jidari sini sharqan, ya ce har wato wannan tarihin ya wuce zuwa ga ya haura duk wata katanga har ya je bainal mashariqi wal magharibi, ma'ana ya je har mahudar rana da mafaɗarta. Sannan Wa qalbi uruban gharaban, sannan kuma ya juya har cikin Europe, cikin Turai da kuma yammacin duniya gaba ɗaya. Duk tarihinsa ya kewaya ko'ina, kuma ba komai ba ne ba, sahabbai ne suka yi wannan aiki. Allah ya ƙara musu yadda, su suka yi wannan aikin. Malam ya ce wa ba'adu, bayan haka ya ce falamma kanat siratul rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ce yayin da sira tarihi na annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance akbara muhazzibin linnufusil jami'a, ya ce ya kasance mafi girman abin da yake tarbiyyantar da ruhi wadda yake mai san Allah da manzansa, ruhul jami'a kenan, mai san gaskiya. Ya ce to sirar annabi, tarihin annabi ya kasance mafi girman abin da yake tarbiyyantar da zuciya gaba ɗaya. Sannan wa a'azama madrasatin, kuma makaranta ce mafi girma wacce take wannan makarantar abin da ta haifar shi ne taghrisu fi nufusu nash'il iman, wato tana dasawa a cikin rai, tana dasa bishiyu da tsiro na imani. Al-iman al-qawi, ya zamto kuma imani ƙarfin imani. In ka ji tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam, imanin ka zai ƙarfi. Wa asha'atuhu sahiha, sannan kuma tana wayar gari rai ko imanin mutum ya waye gari ya rayu a matsayin ingantaccen imani. Wa quwwatal iradat, sannan kuma za ka ji kana da ƙarfin hali da ƙarfin yanayi na cewa lallai wannan annabin da kake bi fa ba annabi ne wanda ya zamto ci ma zaune ba, in ka ji yadda yake. Ai shi yasa Dr. Abdallah Gadon Kai, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ce ai tun da ya karanta ya ga cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin kiwon dabobin mutanen Makka akan 'yan wasu kwabbai, to tun daga ne ce ba mu ga ta zama ba. Yasa ya ce kawai ka tashi ka kama nema ta ko ina, in dai halal ne ka nema duk inda ake nema. Shi ne ya ce ku yi noma, ku yi kasuwanci. Yasa ku duk waɗannan malaman za ka ga ba wanda yake zama, kowa za ka ji da tafka tafkan gonaki da kuma kyakkyawan kasuwanci. Ba a zaman banza ba, malamai ba ci ma zaune ba ne ba. Kada mai addini ya sake ya zamto ci ma zaune, sai dai a bashi. In dai kana matsayinka na mai addini kace sai dai a baka a wannan zamanin, to ko wallahi ba za ka yi addinin ba. Addinin ka ya tawaya, kuma ba za ka taɓa iya faɗar abin da ya dace ba, saboda za ka faɗo gaskiya ga wanda yake baka zakka ya daina. Ya yi wani laifi baka san ya yi ba, ka san shi kuma ƙur'ani ko kuma in ce karatu ko wa'azi bulaliya ce ta kan hanya, rafke yaro rafke babba. Wani ya je ya yi laifin kai baka san ya yi ba, kawai ka zo ka yi rafka, ka rafke shi, shikenan shekara mai zuwa in yi fitar da zakka sai ka ji bai baka ba. Cewa wannan malamin an je a masa munafurci na, amma ni din ma bai daga mun kafa ba. To amma in ka tsaya da kafar ka, yadda kowa yake noma ka je kai noman, yadda kowa ke zuwa kasuwa ka je kai kasuwa. Kada ka tsaya a matsayin cewa da addini zaka ci, makaranta ita ce za ta baka, ko masallaci ne zai ciyar da kai ya ɗano yanka. A'a, kada ka zama ɗan alaba ku mu samu, sai dai ka zama ɗan alaba mu wasu su samu. Babban abin da ake buƙata kenan. To shine idan ka tsaya da kafarka, da'awarka za ta kafu, ba ka da matsalar komai. To a ciki shine mutum zai samu cikakken iko a da jin tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal imtisaku bil haqqi, sannan kuma jin sirarsa, tarihinsa kenan, zai sanya maka ƙarin riƙo da gaskiya. Domin tun lokacin kafin a aiko a matsayin annabi, al'aminu suke kiransa, amin, amintacce kenan. To kaga kuwa ka duba yanayi da lalacewa irin ta wancan lokaci, a lokacin da mai ƙarfi ne yake zama oga a komai, amma har ta kai ta kawo annabi sallallahu alaihi wasallam ana ce masa amin, amintacce. To kaga kuwa ai amana ta kai amana. To idan ka bibiyi sirarsa, ma'ana tarihinsa kenan, za ka yi koyi da riƙon gaskiya.
Wa takhalli bi ashrafil akhlaq, sannan kuma za ka yi cuɗanya, ka haɗu da wato halaye maɗaukaka, ɗabi'u maɗaukaka, za ka yi cuɗanya da waɗannan ɗabi'u. Wa akramil khisal, da kuma manya-manyan ɗabi'u waɗanda suke na karamci. Malam ya ce ra'aitu an ulakhisa littalamidh al-madaris al-ibtida'iyya. Yace a nawa ra'ayin na ga yiwuwar na taƙaice littafin ga ɗalibai waɗanda suke 'yan firamare, shine 'yan al-ibtida'iyya kenan. Kaji wannan ɗaliban firamare ne, 'yan firamare shine so ake duk wani ɗan firamare, musamman ma firamare islamiyya, a ce ya iya ya haddace sirar nan tas. Durusan min siratihi, ya zamto sun yi wato sun yi sun karanci darasin na tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan ai musu darasin, dan ai wa 'yan islamiyya. Malam ya ce bi lughatin yashalu ala al-muallim tadrisuha, kuma na sauƙaƙa da yaran da zai yi sauƙi ga hi malamin da zai karantar da wannan darasin. Wa ala talamiz fahamuha, sannan su ma ta yadda ɗaliban za su fahimta. Wa nutqu biha, sannan kuma su yi aiki ko kuma su yi magana da abin da ake faɗa musu. Shi yasa ya sanya shi a taƙaice ba bayanai. Yace wa qad iktartu min al-kutub at-tarikhiyya kitabu Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin. Yace a cikin littafin tarihi na zaɓo wani, a cikin littattafai na zaɓo wani littafi shahararre na tarihi wadda ake ce masa Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalina. Nurul Yaqin kenan, ma'ana haske tare da kuma tabbatarwa dangane da tarihin shugaban manzanni baki da shine Sayyidul Mursalina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace ta'alif marhum, yace rubutun babban malami wadda muke masa addu'a Allah ya masa rahama, shine Al-Khudari. Al-Khudari. Yace bika li'timadi fi riwaya, yace dangane da kai abin da ake wato dora ka kai shine i'timadihi fi riwayati alal qur'ani wal hadith. Dalilin da yasa ya ɗauko wannan Nurul Yaqin yake saboda mafi akasarin abin da shi ya rubuta ya dogaro ne da abin da ke cikin Alqur'ani da kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi ya dogaro, saboda duk cikin littattafan sira an ce shi wannan Nurul Yaqin shi yafi kowane littafi suna da kuma inganci wajen tsatsefe da tacewa hadisai. Kasan akwai hadisan da ake kawo su a cikin littattafai na tarihi waɗanda suke barkatai, zaka ji tatsuniya ta fi yawa a ciki. To shi wannan ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ya ga ya tsatsefe. Yace to shi yasa ta dalilin wannan dogaro nasa da waɗannan hadisai da kuma ayoyin Alƙur'ani, shi yasa wato ya ɗauki littafinsa ya yi talhisinsa. Sannan ya ce wa shuhuratihi bainal am wal khas, bainal ammi wal khasin. Ya ce sannan kuma da shaharar shi wannan littafi da ya yi wajen malamai da kuma gama garin mutane, su ne am wal khas. In aka ce am su ne gama garin mutane, kowanne gama gari ya san littafin sira Khulasatun Nurul Yaqin. Wal khas da kuma malaman sira, duk wani malami wanda yake ya dan yi karatu to ya san wannan littafi. Yace to saboda ya shahara tsakankanin gama garin mutane da kuma malamai, shi yasa ya ɗauko dan ya zamto ba bako ba ne ba. Yace wa tanazzuhihi an atifatayil hubbi wal bughdi, Yace sannan kuma da wato tsitsefe da tsarkake waɗannan littafi akan wato abubuwa guda biyu. Adifa, abinda ake nufi da adifa shine haurowa, mutum ya ji ya cicciko. Ya ce to ya tsarkake wannan littafin, bai ɗora shi akan wata adifa, wato wani son ransa wanda yake na son zuciya ko kuma ƙyashi ko ƙeta ba a cikin littafin. Ya yi ne tsakani da Allah. Ya ce allati da'at ma'ahuma fa'idatun min as-sirat. Ya ce a cikin littafin nan wato ya haskaka fa'idoji masu yawa na sira, na tarihi kenan. Ya ce fa inna adifatal hubbi ta'ajjalu kullama laysa bi hasani hasanan. Yace domin ita wannan atifa ta san zuciya wato tana gaggauta, tana sawa mutum ya gaggauta duk wani abu wanda yake mai kyau ne, sannan ya mai da mummuna. In adifa ta ɗebe, in kai fishi kenan, zaka ji zaka faɗi maganar da baka taɓa ma tsammani ba. Yasa ake so idan mutum ya fishi, ba so ya yanke hukunci cikin fishi. Sannan wata jitahidu fi ta'awilil hawadisi, idan adifa ta ɗebe ka, za ka yi wato ijtihadi wajen fassara hadisai bi wajahin, ta fuskar da laisa fihi gadadatun, ta fuskar da ba ta da inganci, za ka sanya san zuciyarka kenan. Hatta ma adda minha ila suquti fa'ilihi wa khaybatihi, har sai ma ta bayu ga shi wanda yayi wannan aikin ya zamto an yi faɗuwar baƙar tasa, ba a samu nasara da natija ba a ƙarshen aikin nasa. Wa atifatul karaha, amma atifa wato haurowa ko ciccikowa wacce take ta ƙyama, ta da'u ila diddi zalika, tana yin kira zuwa ga kishiyoyin haka. Ma'ana idan adifa da ta same ka kana kyamatar kai abin da ba daidai ba, to za ka samu cikakkiyar nutsuwa da kuma tsari mai kyau. Ya ce fata ajalul husna ƙabihan, to ita wannan adifa tana gaggauto da abu mai kyau akan mummuna. In ka tsaya ka nutsu kenan, duk lokacin da ka samu nutsuwa, adifa da bata ɗebe ka ba, kayi abin da bai dace ba, to maimakon ka fara yin mummunan abu, sai ka fara yin kyakkyawa. Watan tabidu min alkhairi sharran, sai kaga an waye wa tastanbidu min alkhairi sharran, sai kaga kai istinbati, ma'ana ka gabatar da hukunci na alkhairi sabanin na sharri. Malam ya ce wa qad alhaqtu bi kulli darasin khulasatuhu, ya ce wannan kowane darasi na gabatar masa da wato kulasarsa a takaicensa. Duk darasin da aka yi a littafin, bayan an yi tafsilan, to za a haɗe shi a buɗe, a yi shi a dunkule, ya zama an yi, bayan an yi in details, za a yi kaninsa, za a yi takaitattu, ma'ana kamar labarai ne da labarai dalla-dalla da kuma takaitattun labarai. Kowace kissa idan ya yi, kowanne darasi in ya yi, bayan ya yi filla-filla, to a ƙasan darasin zai yi kuma a dunkule a taƙaice. Sannan kuma ya ce, sannan kuma ya sanya tambaya, kowanne ya yi tambaya. Ya ce fa as'alullaha an yaj'alaha maqbulatan, ya ce ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya wannan aiki ya zamto karɓaɓɓe, wa khalisatan liwajhihi alkarim, ya zamto an yi ne domin Allah subhanahu wataala. Innahu ala ma yasha'u qadir, domin shi Allah subhanahu wataala mai iko ne akan da abin da ya ga dama. Yace wa bil ijabati jadir, kuma wajen amsawa Ubangiji subhanahu wataala shi mai amsawa ne. Shine ce Umar Abdul Jabir shine wanda ya wannan aikin. Sai ya ce siratu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ce tarihin shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ce la hajata bina, Ila tariki hayati falasafatil Yunani. Yace ba buƙata mu a gare mu mu ba da tarihin rayuwar falsafar su Yunan, ma'ana watannin nan da ake lissafowa. Yunan shine ya sunan watan farko ne na Turawan nan yau? January da February da kuma Yuni shine Yunan. To manya-manyan arna ne waɗanda suke falsafofi. Shine ce to babu buƙatar mu karanta mu yi tarihinsu. Wa hukama urruman, sannan kuma ba za ba ruwanmu da mu ji tarihin wato shugabannin Rumawa. Wa ulama'ul Ifranj, da kuma malaman Ifranjiya, wato malaman da suke ganin cewa ba Allah ma. Ya ce faladaina fi tarikina hayatu sharifa, hayatun sharifa. Ya ce mu abin da yake kanmu, abin da ya dace a gare mu shine a tarihi shine rayuwa wacce take madaukakiya, ba makaskanciyar rayuwa ba. Madaukakiyar rayuwa wacce take mamalu'atun bil jiddi wal amali, wacce take cike da dagewa da kuma yin aikin. Bayan an yi ƙwazo sannan kuma yin aikin. Wasabari wasibat ko kuma wasabati, da kuma wato rayuwa da take da haƙuri da kuma tabbatuwa, ma'ana tsayawa da ƙafarka. Haka rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam take. Bayan an faɗa sai an aikata, sannan kuma bayan an yi haƙuri sai an tabbata ana aiki. Haka ya ta fama. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi kwana da kwanaki a rufe a wani gida, sai ganye suke ci na bishiya, an hana a sayar musu da abinci, amma suka yi haƙuri. Wal hubbi war rahma, rayuwar da take cike da ƙauna da kuma tausayawa. Wal hikimati was siyasa, wacce take ta cike da hikima da kuma siyasa, ba irin wannan lalatacce siyasa tamu ba. Mu wannan siyasa tamu ai ba siyasa ba ce, dimokuraɗiyya ce. Mu siyasa ce, tsiya ce kawai. Tunda mu siyasar mu sharuɗanta shi ne he ka ƙware wajen rahin kunya da munafurci da gagaɗe da tsugunnatahi da walaƙanci. In dai za ka iya cin mutunci, to yanzu nan za ka ji ka zama wani abu. Kuma duk abin da ya taso sai an saka a ciki, saboda in ba baka ba za ka yi zagi. To ka ji mu siyasar mu. Amma asalin siyasa ai kalma ce ta addini. To amma saboda dama ta zama lalatacciya, yanzu in ka ga malami a siyasa ya ce dan me malamai za su yi ga siyasa, saboda su ma 'yan siyasa sun san ba abun kirki ba ce ba, sun san abun banza ce. Amma siyasa shi ne allumana kenan, tsarin gudanar da mulki ta hanya mai sauƙi ta yadda za a baiwa duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa ba tare da an zalunce ba, sannan kuma duk wanda ya yi abin da bai dace ba a hukunta shi ba tare da ganin shi ɗan wane ba ne ba. Wa sharafil haqiqi, da kuma rayuwa wacce take mai madaukakiya, ɗaukaka wacce take tabbatacciya. Wal insaniyatil kamila, sannan kuma rayuwa ta ɗan adantaka, cikakken mutum, ka zamto cikakken mutum mai hankali, mai addini ga kuma ilimi, shine cikakken mutum ba. Insaniyatul kamila kenan ba. In dai mutum yana so ya zamto insanun kamilin, to ya zamto rayuwarsa tana cike da ilimi da kuma addini da kuma yin aiki tukuru. Shine wahiya hayatu nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ita ce rayuwar annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hasbuna biha wa kafa. Ita wannan rayuwar ita kadai ta ihe mu tarihinsa, kuma tarihinta ta isar mana. Yace to saboda haka irin wannan rayuwar ita ce rayuwar da ta dace ta zamto an yi irinta. To mun kammala da muqaddima. Saboda haka ƙarfe nawa ake yin sallah ne? Lokacin yayi?
To za mu dakata a nan, mun gama da muƙaddima. Insha Allah sati mai zuwa kawai in muka zo za mu shiga karatu ne gadan gadan, za mu shiga addarul awwal kenan. Eh, zagayen farko. Daga nan za mu yi ta tafiya kuma mu ji inda za mu tsaya. To amma a gaggauta neman wannan littafin, don wannan littafin kwanan nan zaka ji mun gama shi, saboda littafi ne wanda yake yana da daɗi, in ka tafiya za ka yi ta yi kawai.
Mu dai yanzu ga mu samu a lokaci ya ja.
Yi wallahi tallahi. To Allah ya samu dace. Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfafa mana gwiwar mu wajen wannan aiki na alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.